Isa ya Allah. Sannan akwai hadisin Usman ibn Abil As, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2203, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a can nabi fa qala, yace wata nazo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nake cewa inna shaytana qad hala baini wa baini salati. Usman ibn Abil As yake cewa ya manzon Allah, ni fa shedan ya riga ya sha makance tsakanin da sallata. Yayi na rasa, idan ina sallah sai in ga shedan yana zuwa yana gifta min, yana ɗaukan min hankali a sallah, yana rudar da ni a cikin sallata, yana mun wasa da sallah. Sannan wa qira'ati yulabbisuha, idan ma ina karatu a cikin sallah sai in ga yana dagula min karatuna, yana hargitsa min karatuna, sai zama karatun nawa bana jin shi yadda nake so, baya tafiya yadda nake so, saboda shedan yana zuwa ya dinga rikita min sallata, ya dinga rikita min karatuna, ya dinga dagula min sallata. Ya manzon Allah, shedan ya dame ni cikin sallata. Fa qala hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce masa inna shaytana yuqalu lahu Khanzab. Manzo Allah ya ce ai dama akwai shedan wanda sunansa ana ce masa Khanzab, shine sunan shedani, sunansa Khanzab. Fa idza asastahu, idan har kaga kana sallah yazo ya sa maka tunani, ko kana sallah yazo ya ruɗa ma sallarka, ko kana karatun Qur'ani a cikin sallah yazo ya dagula ma karatunka, to wannan shedan mai suna Khanzab ɗin shi yake maka wannan. Fata'awwaz billahi minhu. Manzala sai ce ka nemi tsarin Allah. Haka sai manzala ya ce fata'awwaz, ka nemi tsarin Allah daga shi sharrin wannan shidanin Khanzab. Watful an yasarika salasan. Manzala ce sai ka yi tofi a gefen ka da na hagu su uku, sannan sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf gefen ka na hagu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf gefen ka na hagu. Manzala ya ce kai har su uku. Kaga anan ma Annabi ya nuna mana kenan na daga cikin falalar isti'aza shine idan ka ji shedan ya zo yana so ya dagula ma sallarka, kana ta kokwanto, kana ta wasuwasi a sallah, ko kana ji kaman kayi fitsari, ko kaman kayi tusa, ko kaman karatun naka kana ɗaukowa kana rikicewa, ko sallar gaba ɗaya tana so ta ruɗe, manzala ya ce wannan shedan ne yake wasa da kai a sallarka, sai ka juyar da kanka gefe, sai ka isti'aza, sai ka tofa su uku. Usman ibn Abil As yake cewa da na fara haka kuma sai Allah ya sa sai ya tafi. Idan na fara sallata bana jin wani ruɗu kwata kwata, sai fara sallata lafiya an gama lafiya. Allah ya tsayin daga sharrin wannan shedani. Da daga cikin fallar isti'aza akwai hadisin da yake cikin Sahih Muslim, hadisi na 2708, yana cikin Tirmidhi hadisi na 3437, Ibn Majah ma ya rawaito hadisi na 3547, yana cikin Malik Muwatta hadisi na 1800, yana Ahmad juzi na 6 shafi.